Ku ba sai su hana zuwan haji gaba ɗaya.
Kwarai. A nan sai ka tuna min, idan muka kwatanta ayyukan hajjin da za mu koma tun da ka shigo da ita. Muka kwatanta shekarun baya, za a ga cewar ana tafiya aikin haji, sannan kuɗin na da albarka. Akan tafi aikin haji kamar 100,000 da wani abu. Yanzu sai ya zamanto cikakkiyar 20,000 mata jama'a mu na Najeriya ba a samu. Shin ya kake ganin, kuɗin ne suka yawa ko kuwa lokacin ne da ake cewa akwai ƙoƙarin ku gaggauta zuwa aikin haji kafin a hana ku?
To, wannan ba wai abin ya shafi aikin haji ɗaya ba.
Na'am.
Ya shafi rayuwarmu duka. Ina ganin wani abu ne da ake ce ma istimar, colonialism, shi ne ya shigo. Matuƙa an danne ku ga kuɗinku, an hana su kima, abin nan, kaga babu yadda za ku yi.
Eh, ƙwarai.
Mun yi zama, naira guda ta Najeriya tana daidai da naira 10 ta Najeriya a yanzu.
Eh, ƙwarai.
Yaya an kai ta lalace haka? Yana yiwa ka ce abin nan kamar mota an sau abin nan ba mu iya kera mota a nan. To, amma masarar da kake saya fa, masarar naira 40 yanzu sai 300 za ka sayi ta.
Ƙwarai.
Yaya an kai wannan? In muna so mu gyara, ya kamata ko da aikin kastam ɗin nan da kun ka gani, shi ma taimakon abin nan ne.
Ƙasa.
Ƙasa ne. Mu ƙi sawa motar har wata, abin nan, har wata 6. Ka gani sai su sassauto ta ta komo ƙasa.
Ƙwarai.
Domin suna saye gare mu, muna saye gare su. Don me ba a yi ba abin nan, abin da ake ce ma sayan abin nan manda
Manda da gishiri, ba ni gishirin ba ka manda.
Mai gishirin ba ka manda. Mutum ya taho da 'yan kuɗinsa kaɗan, ya taho cikin Najeriya ya wadata, amma mu hita da kuɗi da yawa ba su yi muna amfani ba. Cikin ƙasa kuma abin ya buwaya. Wannan aiki ne na gwamnati kuma da mutane gaba ɗaya su yi hankali. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Nan kana magana ne akan mutanen mu su gyara halayensu?
Su gyara halayensu.
Na'am.
Su gyara halayensu kuma su yi tattalin gyara wato economy nasu.
Tattalin
Wato tattalin arzikinsu. Domin ba rasa shi mun kai ba.
Ƙwarai.
Muna da abinci, muna da komi. Ille kuma akwai wani abu, mu yi ƙoƙarin kuma koyon sana'o'i.
Na'am.
Ƙananan sana'o'i duka mu yi ƙoƙari mu yi su da kanmu. Manya wanda ba mu kai gare shi ba, mu yi ƙoƙari mu ture 'ya'yanmu su iya. Sannan bayan haka nan mu abin da. Kuna ganin akwai ƙasashen Laraba waɗanda ke suna kamar mu. Amma saboda sun yi ƙoƙari, wato ƙananan sana'o'i duka suna yi da kansu. Ba mu ilimin boko sun kai ba, amma kuma sun shi mu tsare al'amura. Kaga suna nan suna jin daɗi fiye da yadda muke yi. Mu kuma ga wadata, dibi abin nan ruwan da ake yi muna.
Ƙwarai.
Wace ƙasa ake wa ruwa kamar yadda ake muna?
Ƙwarai kam.
Dibi itacen nan yadda ake samun su komai sassauki. Hatta abin nan, air conditions waɗanda wasu ke ɓatawa, kai ba ka buƙatar shi.
Ƙwarai.
Allah ya baka air condition na ɗabi'a.
Ƙwarai.
Amma duk da haka, ba mu yi wani abu wanda za mu tsare arzikinmu wanda yake mutane za su je talaka shi ji daɗi ba.
Ƙwarai.
Sai dai abin nan Allah ya taimake mu nan gaba.
Amin.